غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا؟ فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kaddarawarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan unguwa mai albarka. A yau 27 ga watan ɗaya cikin watannin musulunci, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 5 ga watan 8 ko ga watan 9, 2021 miladiya, aihuwan Annabi Isa alaihi salam in ya tabbata. Lallai musulunci addini ne na ainihin wato haɗa hannu, ko abin da ake cewa haɗin gwiwa, kamar yadda ainihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a wani hadisi, yake cewa wato mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. A wani hadisi na daban, manzo Allah ke cewa المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Ma'ana wayannan hadisan abin da suke nunawa, musulmi da musulmi, mumuni da mumini, kamar misalin gangan jiki ne ko kamar misalin gini ne. Wani sashi yana ƙarfafa sashe, bi ma'ana wani musulmin yana ƙarfafa wani musulmin. Abin da nake nufi da ambata wannan hadisai guda biyu a farkon wannan karatu shine, da ikon Allah kowa ya dubi ainihin wato gefe na nan, ga masallaci nan, ko dai wani bawan Allah ko bayin Allah suka haɗa hannu suka gina. To shi ko masallaci wuri ne na ibada. Daga cikin irin ibadun da ake yi akwai sallah, akwai karanta Alƙur'ani, akwai kuma karantar da addinin Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisi. Wata rana An samu wani balaraban ƙauye ya zo ya tarar da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya daidaici wani gefe daga cikin rahaba ko harabar masallacin. Balaraban ƙauye sai ya tsula fitsarinsa. To mai ruwayan hadisin yake cewa fa zajarahu nasu, sai sahabbai suka tsawatar masa, suka faɗa shi da faɗa. Jikinsa ya kama makyarkyata, ya kama karkarwa, yana barin jiki. Suka so su ainihin wato mai rubdugu. Fanahahumun nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai fiyayyen halitta manzon rahama sai ya hana su. Sai manzon Allah ya ce musu: la taqta'u alaihi baula, kada ku yanke masa fitsarinsa, tunda ya fara to ku bashi ya ƙarasa. Balaraban ƙauyen nan sai ya ƙarasa fitsarinsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fa amara bi dhanubin min al-ma'i fa uhriqa alaihi, sai yasa aka kawo gugar ruwa sai aka kwara akan fitsarin. Ba shi balaraban da ya fitsarin aka mai horo da cewa ya kawo ruwa ya watsa ba, su wa'inda suka fada shi da fada su aka ce su je su kawo ruwa su zo su watsa. Shi ya yi, amma kuma su aka ce su watsa ruwa a kai. Da ikon Allah wannan balaraban ƙauyen sai ya ji daɗi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mai jan hankali, sai ce: inna hadhihi almasajida lam tubna li hada. Wallahi wa'innan masallatayyan da kake ganin su ba a gina su don irin abin da ka aikata ba. Innama, sani kadai, an gina su ne lissalati, domin yin sallah, wa tilawatil qur'an, da karanta alqur'ani, wa dhikrullahi, da ambatan Allah, wa mawala, da abin da yake kama da haka, kaman karantarwa, yadda ya zo a wani hadisi da manzo Allah yake cewa: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa dhakarahumullahu fi man inda ko wa haffatuhumul mala'ika. Babu wasu mutane da za su haɗu a wani gida daga gidajen Allah, masallaci ɗaya ne daga ciki, suna karanta littafin Allah, suna darasinsa a tsakaninsu, suna karanta shi, face sai Allah ya saukar da nutsuwa, sai ya sa mala'iku sun kewaye su, sai rahama ta sauko musu, kuma Allah zai ambace su ambato na yabo a wurin mala'iku makusanta. Kenan ashe akwai karanta littafin Allah, akwai kuma yin darasin littafin Allah da kuma darussa na addini da ake gabatarwa a cikin masallaci. Kenan ashe idan mun fahimta, gashi nan wani ya gina ko wasu sun gina, mu kuma Ahlus sunna ko abin da aka fi sani da 'yan izala, mu ma haɗa hannun da za mu yi akan wannan aikin alkhairi, da ikon Allah a wannan tsayuwa za mu karantar da yadda ake sallah a musulunci. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dangane da sallah: sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yin sallah. Wayannan sallan da ake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ishara akan sallah lokuta biyar a cikin littafinsa. Alaramma.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Akwai nafila ma an yi ma manzo Allah.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Ahsanta, barakallahu fi. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya da malam ya karanta ya yi ishara zuwa ga lokutan sallah guda biyar da ƙarin nafila. Ashe bayan sallan farilla da aka sani lokuta biyar ɗin nan, har da nafilfili duk ana yi a cikin masallaci. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: aqimis salata, ka tsayar da sallah, liduluki shamsi, a lokacin da rana ya gota daga tsakiyar sama, kamar yadda Imamu Malik ya rawaito daga Ibnu Shihab Zuhri, daga ainihin wato Imam Nafi, yake cewa dulukuha zawaluha, ma'anan liduluki shamsi, Sai yake cewa ai li zawaliha, a lokacin da rana ya gota daga tsakiyar sama. Ana yin sallah ne idan rana ya gota daga tsakiyar sama. Sallolin da ake a wa'innan lokutan akwai sallan azahar da kuma sallan la'asar. A gaba sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ila ghasaqil layli, zuwa lokacin da ainihin wato dare ya ainihin wato watsu ko duhu ya watsu. Wasu maluma suka ce ila ghurubi shamsi, zuwa lokacin da rana ta buya. Daga nan dare ya shigo, shi ma akwai salloli da ake yi. Wayannan salloli guda biyu da ake shine sallan magariba da sallan ainihin wato isha'i, su ake yin su da daddare, domin sallan magariba shi ma da daddare ake yi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da haka a cikin Suratul Baqara dangane da cika azumi zuwa dare. Na'am. Summa atimmu siyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce summa atimmu siyama ila layl, sa'annan ku cika azumin ku zuwa dare. Idan aka soma azumi daga ainihin fitowar alfijir, yaushe ake shan ruwa? A lokacin da lokacin sallan magariba yayi, rana ta ɓuya, sai Allah ya ce zuwa dare. Ashe wannan lokacin shi ma dare ne. Don haka da sallan magariba da sallan isha'i ana yin su ne a lokacin dare. Me ya shaura a cikin salloli da ba ambata ba? Sallan asubahi. Sai Allah yake cewa wa qur'an al-fajr, da kuma sallan da ake yin shi a lokacin alfijir. Sai Allah ce inna qur'an al-fajr kana mashhuda, lallai sallan asubahi wanda ake yi a lokacin alfijir ko bayan fitowar alfijir kana mashhudan, abin halarta ne na ainihin mala'iku. Wasu maluma suka ce hadda Allah shi ma yana shaida wannan lokacin, kamar da wani ruwaya ya nuna, domin ya tabbata a hadisi cewa idan ainihin 1/3 na ƙarshe na dare ya saura, Allah yana saukowa sauka wadda ta dace da girmansa da buwayansa zuwa ainihin wato saman duniya a wannan lokacin har zuwa ainihin wato ƙarshen dare, zuwa lokacin ainihin wato alfijir. Don haka hadisi ya tabbata wadda ainihin wato Abu Hurairah ya rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatul laili wa mala'ikatul nahari wa yajtami'una fi salati subhi wal asri, faya'ruju alladhina batu fayas'aluhum. Allah Tabaraka wa ta'ala ko manzon Allah yake cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatul laili wa mala'ikatul nahari, mala'ikun dare da mala'ikun rana suna shiftan aiki, bi ma'ana suna canjin aiki ainihin wato a cikin ku. Fa ya'ruju alladhina batu, wa'inda suka kwana a wurin ku za su haura a lokacin sallan asubahi, sa'annan wasu kuma su sauko a sannan. Don haka idan suka haura, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tambayi mala'ikun dangane da ku bayi, alhali Allah shine mafi sani da ku. Sai ce yaya kuka bar bayina a ban ƙasa? Sai mala'iku su ce mun zo mun tarar da su suna sallah, sa'annan mun bar su suna sallah. Domin wa'inda suka kwana ainihin wato sun zo ne a lokacin sallar la'asar, don haka sai su zauna su yi ta aiki, suna gadi, suna rubuta ayyuka har zuwa lokacin ainihin asubahi. A sannan kuma idan aka shiga sallah, wasu sai su sauko a sannan sai su yi canjin aiki. Wa'inda suka so da la'asar suka kwana sai su haura a lokacin asubahi, wanda suka zo a lokacin asubahi za su kasance tare da mu har zuwa lokacin la'asar. Don haka wa'innan su ne ishara zuwa ga lokutan sallah. To idan wayannan lokutan sallah, manzon Allah ya yi tafsilin su a hadisi mai tsawo, kamar yadda mala'ika Jibril ya zo ya karantar. Ba ishara zuwa ga lokutan sallah ba, sallan azahar yana farawa daga lokacin da rana ya gota daga tsakiyar sama. Lokacin sallar la'asar yana farawa lokacin da inuwar abu ya daidai da wannan abin idan an cire fai'uz zawal, lokacin ainihin wato inuwan gotawa. Ma'ana idan rana ya gota daga tsakiyar sama ya kai misalin ɗani guda, To daga wurin ɗani guda ɗin za a ainihin auna zuwa lokacin da inuwan abu ya daidai da shi, wannan lokacin sallar la'asar ya shiga. Sallar magariba daga lokacin da rana ya ɓuya. Lokacin sallar ainihin wato la isha'i yana farawa ne shi kuma daga lokacin da ainihin shafaki ya ɓuya, kamar yadda hadisi ya nuna. Don haka idan wannan lokacin sallah ya yi, to kuma da ikon Allah manzon Allah ya shar'anta za a kira sallah. Idan aka kira sallah, hadisin da malam ya ishara zuwa gare shi, idan adana mu'adhdhinu faqulu mithla ma yaqulu. In mai kiran sallah ya kira sallah, to da ikon Allah ku faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa har zuwa ƙarshe. Ma'ana akwai kiran sallah. Idan an kira sallah, hadisi ya tabbata kamar yadda ya zo a cikin ainihin wato Musnad na Imam Ahmad, shari'a abin nan Shu'aib Arna'ut yake cewa hadisi ne wanda ya zo bisa ga sharaɗin Bukhari da Muslim, ma'ana hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza uqimatis salatu famshu wa alaikum as-sakinatu wal wiqar, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Idan ainihin aka kira sallah, to ku zo masallan kuna cikin nutsuwa, wurin tafiya har zuwa lokacin da za ku shiga masallaci, har zuwa lokacin da za ku tada kabbaran harama, duka ana so ku aikata wannan cikin natsuwa. Wurin lafazin da za ku furta na Allahu Akbar ya zamo cikin natsuwa, wurin tafiya zuwa ga masallaci cikin natsuwa. Abin da kuka riska ku sallata, abin da ya ainihin wato kubuce muku ku rama ko ku ainihin wato cika, kamar yadda ya zo a hadisin. Don haka lokacin da mutum yake alaula zai je masallaci ko an kira, da ikon Allah ko da an so masalla, abin da ake so mutum ya zo masallaci, manzon Allah ya ce ya zo cikin natsuwa, babu gudu, babu garaje, ba gaggawa. Saba makarantar fiyayyen halitta ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka isa masallaci, to da ikon Allah ka kabbaran sallah cikin natsuwa, ka fuskanci alƙibla, kamar yadda haka ya zo a cikin hadisi wanda Abu Hurairah ya rawaito, hadisin musii'un li salatihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza qumtum ila salati fa idza qumtum ila salati, idan kun yi nufin yin sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fa asbighul wudu'a, ku cika alaula. Aya cikin suratul Ma'ida ta yi ishara zuwa ga alaula. Sannan mu je, sannan manzon Allah ce thumma istaqbilul qibla, sannan ku fuskanci alqibla, fakabbiru, sannan ku yi kabbara. Yadda ake kabbaran harama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai sun zo da salo guda biyu yadda ake daga hannu. Daga hannu ko kuma ya zamo hiyalal udhnain ko furu'ul udhnain, ya zo daidai daura da kunnuwa ko kuma zuwa kafaɗun mutum, ya daga hannunsa Allahu akbar, ya fuskanci alƙibla, sannan ya yi wannan kabbaran. Manzan Allah, kan kuma ce na ishara zuwa ga hadisi da manzan Allah ke cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni nake sallah. Wannan yana da gaskiyar da manzan Allah yake sallah. Manzan Allah yake cewa idan kai kabbara, daga hannunka ko dai ya zo daura da kunnuwanka haka, ko kuma ka ɗaga shi haka, Allahu akbar. Wannan kabbaran da kai shine abin da ka furta da baki. Daga hannun shi ma sunna ne, manzon Allah yana yi. Da haka kabbaran da kai na farko shine kabbaran harama, wannan farilla ce daga cikin farillan sallah. Sai manzon Allah ce thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, ka karanta abin da ya sawwaka daga gare ka na alqur'ani. Nan kuma maganan malam shi ma zai zo yadda za ka yi karatun alqur'anin a cikin sallah. Ya za ka yi karatu ne? Za ka yi a harɗe ko karatu ne za ka yi daki-daki? Yadda ake karanta alkur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah yadda zai karanta alkur'ani a cikin sallah ne ko a wajen sallah. Ala ramma, cikin suratul Muzammil, daga farko za mu isa zuwa nan.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Na'am.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Ko yaya?
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Ahsanta, barakallahu fikum. Muhalli shahid, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Ka karanta alqur'ani tartilan, daki daki, filla filla. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta Qur'ani.
Ya zo a hadisin Anas ɗan Malik, yake cewa manzon Allah yana karantawa, yana ainihin bi a hankali, daki daki, yana ja Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya misalta da bismillah, yake cewa ya muddu bismillahi, sai ya ja arrahmani, zai ja a hankali daki daki, alhamdulillahi, daki daki, filla filla. Domin idan kana karantawa a hankali, daki daki, filla filla, wannan shi zai baka dama ka hankalci ma'anan da yake cikin littafin Allah, ka fahimci abin da yake ciki. Domin Alƙur'anin an sauko mana da shi, daga cikin manufan sauko da Alƙur'ani akwai hankaltar ma'anonin da yake cikin Alƙur'ani. Shi yasa ayoyi daban-daban Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ishara wurin karanta Ƙur'ani tare da tadabburi. Alaramma, kana iya samu kila cikin Suratul Nisa, cikin Suratul Muhammad, cikin Suratul Sad. Daga ciki Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa afala yatadabbaruna alquran.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Suratul Nisa shi ma afala yatadabbaruna alqur'ana walau
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Kitabun anzalnahu mubarak.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Wannan yana daga cikin manufan saukar da Alkur'ani. Idan ana karantawa kana tuna ma'anonin, kana samun natsuwa, sa'annan kuma wannan zai baka dama ka yi sallah irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa shi Alkur'anin nan kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, mun saukar da wannan littafin a kanka, mubarakun, mai yawan albarka. In ba ka karantawa irin karatun manzon Allah daki daki, wallahi ba lalle ka gamsu kuma ka samu albarkan da ke ciki ba. Hasali ma kana iya karantawa kuma ya zama laifi. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa liyadabbaru ayatihi, domin su hankalci ma'anan abin da yake cikin ayoyin wannan Alkur'ani. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wal yatadhakkara ulul albab, masu hankali su yi su hankalta, su yi tunani ciki. Don haka idan ka ga kana karatu ainihin na Alkur'ani a sallah ko a wajen sallah babu natsuwa a ciki, wallahi ka binciki lafiyar kwakwalwanka. Don haka yadda ake karanta Ƙur'ani daki daki, filla filla, ya zo a hadisi wadda Abu Abdullahi Huzaifa bin Yaman ya rawaito, yake cewa wata ran manzon Allah ya tashi cikin dare zai yi sallah. Yake cewa da ikon Allah sai na tashi na tsaya a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzon Allah fa fitataha al-Baqara, sai buɗe Suratul Baqara, yana karatun daki daki, filla filla. Yake cewa sai na zaci idan manzon Allah ya kai aya ta 100 kila zai yi ruku'u. Sai na ji manzon Allah ya zarce. Na ce kila in ya kai gaba kaɗan zai ruku'u. Sai ji manzon Allah ya dire, ya buɗe Nisa'i, ya dawo Ali Imrana daki daki. Sai ya ce manzon Allah ya ƙara ƙira'atan mutarassilan, daki daki, filla filla. Da haka haka ake karanta Alkur'ani a cikin sallah. Da haka idan aka yi, akwai karatun Fatiha wadda yake farilla ne, sannan akwai karatun sura yana ainihin biyowa shi ma da ikon Allah. Idan mutum ya gama wannan tare da natsuwa, tare da hankaltar ma'anan, manzan Allah yake cewa thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, sai ya ce thumma rka, sa'annan kai ruku'u. To kuma siffar ruku'u, yadda ake yin ruku'u, idan mutum ya yi ruku'u da ikon Allah, manzon Allah yana haɗa hannayensa ya kama gwiwoyinsa, sa'annan ya miƙe bayansa sosai. A cikin ruku'un manzon Allah baya ɗagowa nan take, yana samun nutsuwa a ciki. Shi yasa malumanmu suke cewa wa ma'aninatu. Na san wannan kalma ai an haddace, an kiyaye da natsuwa ko a cikin sallah. Me matsayin natsuwa a cikin mustahabi suke sa ko a sunna? A cikin me?
A cikin farilla. Me ma'anan farilla? In mutum ya ɗauke farilla a cikin sallah da gangan, yana da dama ya zo da shi. Me hukuncin sallah? Babu sallah, domin ba an ɗauke farilla. Don haka dole a samu natsuwa a tsayuwa, a samu natsuwa a cikin ruku'u. Shi yasa aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi ruku'un nan, manzon Allah yana karanta subhana rabbiyal, na'am, subhana rabbiyal azim. Zai karanta wannan ya maimaita. Ko kuma an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta subhanaka allahumma wa bihamdik astaghfiruka, subhanaka Allah, ko kuma subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, da ainihin wato abubuwa masu yawa wadda aka samu manzon Allah ne. Duka wannan karanta wannan da maimaita shi zai baka dama ka samu natsuwa a cikin ruku'unka. Sannan idan ka yi, manzon Allah zai ce, ya ce sun marfa, sannan ka ɗago hatta ta kuma inna raki'an. A wannan tsayuwa da ainihin tsayuwa wurin karanta Fatiha da sura da tsayuwa bayan ɗagowa daga ruku'u, nan ma akwai sunnoni masu yawa a ciki. Yana daga cikin ainihin wato sunnoni a lokacin da mutum yake tsaye, akwai ainihin wato na abin nan, na ina kawo abin kamar misali sallan ne na mutum ɗaya, amma idan muka ɗauka a ainihin sallan jam'i akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce na ambata, amma da ikon Allah wa'innan za su iya shigowa. A lokacin sunnoni bisa ga ka'idar sallu kama ra'aytumuni usalli, an samu hadisi kamar yadda Imamu Malik ya rawaito a cikin Muwatta, Imamu Daraqutni ya rawaito. Ainihin wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin daga cikin da suka rawaito akwai Jabir bin Abdullahi, yake cewa inna ma'sharal anbiya umirna an nu'akhkhira as-sahur, yake cewa an nu'akhkhira as-sahur wa an nu'ajjila al-iftar, yake cewa wa an nada al-aymana ala shama'il fi salat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu taron annabawa an mana umarni da mu jinkirta yin sahur, mu gaggauta buɗe baki, sannan mu ɗora hannayen mu, hannunmu na dama akan hagu a cikin sallah, kamar yadda ya zo a cikin ainihin wato cikin littattafan sunna. Don haka akwai ɗora hannu ainihin wato dama akan hagu, wannan ya tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa min sunanil anbiya, yana daga cikin sunnonin annabawa gaba ɗaya. Haka nan akwai ainihin wato lokacin da liman, kamar yadda zuwa cikin hadisin ruwayan Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan idar da karatu, lokacin da liman ya kai wala dalin, akwai ainihin wato faɗin amin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ammana al-imamu fa aminu fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadisi a cikin Bukhari da Muslim. Idan liman ya zo yana karanta Fatiha, ya zo gurbin faɗin amin ko ya ce amin, to kuma ma mun ku ce amin, domin wadda faɗinsa cewa amin ya dace da faɗin mala'iku, za a gafarta masa abin da ya riga ya na kurakuransa. Hakanan idan ka ɗago daga ainihin ruku'u, nan ma wasu maluma sun tattauna suka ce a'a, lokacin da ka ɗago za ka saki hannunka, ba sai ka sake mai da shi ka kama ba. Wasu suka ce za ka sake ainihin kamawa. Cikin wayanda suka ce za ka mayar da shi ka sake kamawa bayan ɗagowa daga ruku'u akwai ainihin wato Ibnu Uthaymin a cikin ainihin wato sharhin Muktasar na ainihin Zadul Mustaqni, yake cewa tunda manzon Allah ya ce mu taron annabawa an mana umarni da mu ɗora daman mu akan hagu a cikin sallah a lokacin tsayuwa, yake cewa to wannan yana nuna hatta tsayuwa bayan ɗagowa daga ruku'u, domin sallah yana da rukunai. Akwai rukuni na tsayuwa, akwai rukuni na ruku'u, akwai rukuni na sujada, akwai rukuni na ainihin zama. A wani rukuni manzon Allah ya ce mu taron annabawa sunnan mu ne kama da sanya dama akan hagu a cikin sallah? Ya ce a rukuni ne na tsayuwa, ɗagowa bayan ruku'u shi ma tsayuwa ne, don haka ya game shi a ciki. Wasu maluma suna ganin cewa a'a, tun da babu hadisi da ya zo tasrihi, duk yadda mutum ya da ikon Allah fa ni'ima bayan ɗagowa daga ruku'u. Da haka idan mutum ya ɗago daga ruku'un nan ma ana buƙatar mutum ya tsaya ya ainihin nutsu har sai an samu wannan at-tumanina ɗin, wannan nutsuwan.
Saboda me? Farilla ce a cikin farillan sallah. Shi yasa ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa idza rafa'a ko fa idza rafa'ta, idan ka dago, yake cewa thumma atadil, ka daidaito a tsayun nan, hatta ya'uda kullu faqarin makanahu, har kowane kashin bayan ka ya koma wurin tsayuwansa. Idan ka dago, da ikon Allah, a wannan lokacin akwai addu'o'i da aka samu manzon Allah yana karantawa. Karanta wa'innan addu'o'in zai baka dama ka samu wannan nutsuwan, ba daga ɗagowanka za ka sake ainihin wato komawa ba. Za a samu wannan farilla ta nutsuwa bayan ɗagowa daga ainihin wato ruku'u. Kamar yadda aka samu daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sami Allahu liman hamida, mamu za su ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Duka wannan idan ka karanta zai baka dama zaka samu nutsuwa kafin ka kai ainihin wato ruku'u, kafin ka kai sujjada. Idan ka kai sujjada, nan ma dole ana buƙatar nutsuwa. Sa'annan kuma akwai addu'an da aka samu manzon Allah yana yi. Don haka dole a samu wannan nutsuwar shi ma a cikin sujjada. Manzon Allah yana ainihin wato tasbih, yana karanta subhana rabbikal a'la, subhana rabbikal a'la, ko subuhul quddus rabbul malaikati wa ruh. Duka wannan idan kana karantawa, kana maimaita a cikin sujjada, za a samu wannan nutsuwan da yake farilla ne a cikin farillan sallah. Don haka duka wa'innan abin da na ambata, wa'innan musamman al'amarin da ya shafi nutsuwa, da yawa daga cikin mutane ba sa kiyaye wannan farilla ta nutsuwa a cikin sallah. Alhali ya tabbata duk mutumin da ya yi sallah babu nutsuwa a ciki, manzon Allah ya ce wannan abin da ya sunan shi ba sallah ba. A hadisi da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin ainihin Abu Huraira, hadisin musi'un li salatihi, wani mutum ya zo ya yi sallah, ya zo ya ma manzon Allah sallama. Manzon Allah ce koma kai sallah domin ba kai sallah ba. Ya sake zuwa ya maimaita, ya koma wurin manzon Allah ya sallama. Manzon Allah ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai. Aka maimaita haka sau uku. Yace na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, ba zan iya sabanta sallar da tafi wannan ba. Fa'allimni ya Rasulullah, ka karantar da ni yadda ake sallah a aikace ya ma'aikin Allah. Don haka sai manzon Allah sai ya karanta mai wannan hadisi da na ambaci sashi daga ciki. Manzon Allah ya gaya mai idan ka yi ruku'u ka samu natsuwa har sai ka daidaita, idan ka ɗago ka natsu har sai kowane kashin baya koma mazauninsa, in kai sujada ka ainihin samu nutsuwa, in ka ɗago ka samu nutsuwa. Maluma suka ce manzon Allah ya mai ishara ne da natsuwa a cikin hadisin, domin yadda mutumin ya yi sallah, ya yi tsayuwa, ya yi ruku'u, ya yi sujjada, amma duka babu nutsuwa a cikin tsayuwansa, ba nutsuwa a cikin ruku'unsa, ba nutsuwa a cikin sujjadansa. Don haka manzon Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah domin ba kai sallah ba. Kenan dukkan mutumin da ya yi sallah babu nutsuwa a ciki, a harshen manzon Allah sunan abin da ya ba sallah ba. Don haka dole mu kiyaye wannan. Idan mutum ya ainihin wato ya yi sallah babu nutsuwa a ciki, sunan wannan ba sallah ba. Karkashin wannan gaba na hadisin, kullum in na karanta nakan ja hankalin iyayenmu mata da suke sallah a gidaje, ba sa ganin sallar limamanmu, ba sa ganin sallar limamanmu wa'inda suka karanci sallah a karance, a ilmance, bare a ce sun yi sallan kamar yadda ainihin wato manzan Allah ya karantar ko ya koyar ko ya yi, kamar yadda su limaman suka gani a rubuce. Wancan hadisin da na ambata, wani ne a zamanin manzan Allah ya yi sallar shi kaɗai, manzan Allah ya ce bai yi sallah ba. To yaya kuma kai da kila baka ga manzan Allah ba, baka karanta a karance ba, ta yaya za ka yi sallan mutumin da ya yi sallah a zamanin manzan Allah? Ta yaya za ka yi sallah irin nashi? Kila a bayan manzan Allah yake sallah, amma ya zo ya yi shi kaɗai saboda ba a karantar da shi a karance ba, an ce bai yi sallah ba. Wannan akwai ƙalubale ga iyaye mata. Kila dama mu maza mukan zo mu ji karatu a wurin malamai a cikin masallatayya, mukan ga sallah daga wurin ainihin limamai wayanda suka karanta a karance. In wani abu ya ɗaure mana kai, kila mu tambaya su ƙara mana haske. To ya ke da kike gida? Musamman kuma da yawa daga cikin mata, idan ka bincika za ka iya cewa mafi yawa In baka ce kashi 60% ba, to kila kana iya haurawa ko ka rage kaɗan. Wallahi ba sa zuwa makarantu a karantar da su yadda ake yin sallah a karance. To ba a karantar da ke ba, biki gani a wurin malamin da ya karanci sallah ba, biki yi tambaya a kai ba, ta ya za ki sallar da za a kira sallah? Ga wani can a zamanin manzon Allah ya yi, an ce bai yi sallah ba. Da haka wallahi akwai buƙata mata, iyayenmu mata, su fita su je su nema ilimi, domin wannan wajibi ne. Sallah shine mafi girman ibada, wadda idan mutum da ikon Allah sallarsa ba ta yi kyau ba, to ya samu matsala, ya samu matsala. An sha maimaita mana a wuraren khutba, a wuraren wa'azi, ana ce mana awwalu ma yuhasabu bihi al-mar'u yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abin da za a yi ma mutum hisabi akai ranar alkiyama shine me? Shine sallah. Idan sallan nan ta gyaru, to ana fata shauran ayyuka ma su kyau. To ke sallan biki koya ba, kai hatta mazan ma, kai ma kila baka koya ba, ta ya za ka yi gyararriyar sallar da za ta zamo sanadiyan suturce sauran ayyukanka? Don haka akwai buƙata in je in koya, kai ma ka je ka koya, ita ma ta je ta koyo. Mazaje, ku yi ma matan ku izini su je makarantu, in ba za ku iya karantar da su ba, a karantar da su sallah, domin sallah shine mafi girman ibada wadda ake yi da gabbai, wadda idan ba a yi ba to an samu matsala. Ya zo a hadisi, manzo Allah yake cewa al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala. Alƙawarin da ke tsakaninmu da su, su kafirai, na ba za mu yaƙe su ba, na ba za mu zubar da jinin su ba, na ba za mu kwashi kayansu a matsayin ganima ba, shine sallah. Idan suka tsayar da sallah, to da ikon Allah wannan sun sa katanga a tsakaninmu da su. Amma idan suka ainihin wato ki, to da ikon Allah yaƙansu ya zama dole. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Manzon Allah yake cewa an yi min umarni da in yaƙe mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, kuma sun yarda Annabi Muhammad dan aikin Allah ne. Sai ce wa yuqimus sala, su tsayar da sallah kuma su ba da zakka. Sai ce idza fa'alu zalika, in suka aikata haka, ga kalmar shahada, ga sallah, ga zakka, to asamu minni dima'ahum, sun kuɓutar da jinan nan su ko jinin su daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, sai da haƙƙi na musulunci, zakka ce su bayar. Ka tafi wani ko ka cire gaban wani, kai ma a cire maka, kisasi. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabun su yana wurin Allah. Dan haka ma a wasu ayoyi Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in tabu wa aqamu salata.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Waɗannan ayoyi guda biyu da malam ya karanta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da sharaɗin tuba ga ainihin wato waɗanda suka yi ridda. Idan sun tuba, sa'annan kuma suka tsayar da sallah, suka ba da zakka, Allah ya ce ‘yan uwanku ne, sa'annan kuma ku buɗa musu ainihin wato ku ba su wuri. Da haka wannan duka yana nuna maka cewa sallah shine bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba. Akwai buƙata mu karanci sallah a karance. Wannan da haka ne za mu raya irin waɗannan masallatai da ake ginawa ake gyarawa. Sa'annan kuma a sanya darussa na musulunci a cikin ainihin wato masallatayya, ya zama cewa irin masallaci gyararre rayayye ta fuskan gini irin wannan, to ya zama cewa a samu wani malami yana buɗe ainihin wato littafin Allah ko hadisan manzon Allah ko littattafan mu na fiqh irin su Ahalari, irin su Iziya, irin su Ashmawi, ya zama ana karantawa, irin su Risala. Da Ne da ikon Allah an raya masallaci ta wurin gini, an raya masallatan ruhinsu da karantar da su sallah, sannan kuma an raya masallaci da karantarwa. Amma idan ya zama cewa gashi an gina masallaci, amma musulman da suke sallah a ciki babu ilimin sallah a karance, to ta yaya? Ga masallaci amma kuma babu sallah irin na manzon Allah, babu sallah karɓaɓɓiya, an yi ba a yi ba kenan. Don haka akwai buƙata mu ainihin dawo da hankulanmu, mu ainihin wato karanci sallah a karance. Da ikon Allah sai ya zamo wani ya gina, mu mun karantar, sannan kuma mun yi sallan ainihin wato bisa ga ilimi. Dan sandan sallah ya yi tsaye, ishara ne zuwa ga lokaci ya yi. Abinda na faɗa daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amfanar da mu, kurakurai Allah ya gafarta mana. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon yin sallar da za a kira ta sallah a shari'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon yin sallar da za mu ci gajiya. Aqulu ma tasma'un. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Billahi tawfiq, wallahu ta'ala a'lam.